Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raba mukamai, yana tura gwamnoni, yana ba mu wannan mukami kaza, a tura wannan ya tafi gwamna waje kaza. Abu Zarrin yana zaune. Ya ce sai na ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ala tasta'amiluni? Ya ce manzala, ni ba za a naɗa ni ba, ni ba za a ban wani mukami ba. Ya ce fadaraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biyadihi ala mankibi. Ya ce Annabi sai ya sa hannu sai ya bugi kafaɗata. Fakala sai ce ya Aba Zarrin, ya ce ya kai Abu Zarrin, innaka da'if. Ya ce kana da rauni wajen gudanarwa. Domin shugaba ana buƙatar mai cizawa, mai hurawa. Inna khaira manista ajarta alkawiyul amin. Wa innaha amana. Yace mishi Abu Zarrin, wannan mukamai da nake bayarwa amana ne. Wa innaha yawmal qiyamati kizyun wa nadama. Yace kuma ranan alkiyama duk wanda ya karɓa za ta zama mishi takaici da ɗan da na sani, illa man akazaha bi haqqiha, sai wadda ya karɓi mulki, ya karɓi kujerar da hakkinta, wa addal ladhi alaihi fiha, ya kuma sauke hakkinsa da ke kai. Waɗannan wadda ya haɗa waɗannan sifofi guda biyu, Annabi shine ce ba zai yi takaicin karɓan mulki ba. Wa innaha amana. Annabi ya ce ma Abu Zarrin, ka kwantar da hankalinka, abin da ka ga nake naɗa sunan amana ce. Wa innaha yawmal qiyamati kizyun wa nadama. Sannan a ranar alkiyama karɓan matsayi yana zama baƙin ciki da takaici da ɗan da na sani. Annabi sai ya sa sharaɗi biyu, illa man akazaha bi haqqiha, sai wadda ya karɓi muƙamin ya hau kujeran da haƙƙi. Ba ran mutane aka zubar kafin aka hau ba, ba tsafe-tsafe aka yi kafin aka hau ba. Wa addal ladhi alaihi fiha, ya kuma sauke hakkinsa da yake kai a cikin wannan mulki. Annabi ya ce wannan ne ba zai shiga bakin ciki da takaici da ɗan da na sani ba. Idan masu mulki sun sani, in mutanenmu sun san mulki, daidai ne mutum in ya samu wannan a ce a jayi ta mishi murna? Nauyi ne. Yallaɓoi, ka yi nazari, duk daɗin da mulkin nan ya yi, idan aka je lahira ta ɓaci, wace riba aka ci? Wace riba aka ci? Babu. Wannan abin da muke faɗa, wadda ya mulki mutum zai zo a ɗaure da sarƙa ranar alkiyama, da gaske ne ko da wasa ne? Yanzu wadda ya yi mulkin zai zo a ɗauren ko ba zai zo ba? Zai zo. Annabi Muhammadu ne ya faɗa alaihi salatu wasalam, zai zo da shi ko bai zo a ɗaure ba? Zai zo. Wallahi Malam Muhammad, kamar yanzu Allah ya ce wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab, aw ɗin nan bi ma'ana wa huwa aqrab. Allah ce kun ga alkiyama da ake ce wannan, Allah ce wallahi kamar kyaftawan ido ne. Allah ya ce bai kai kyaftawar ido ba. Yadda ka ji ana ta labarin tashin alkiyama, wallahi wataran duka gamu a filin alkiyama. Amin. Amin. Saboda ka amana ce, ba abu ne da za a baka a ce in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari ba. Malam Mahmud, ba kamar sayan mota ba ne. In ka sayi mota, in ka ga dama ka yi parking ɗinta, in ka ga dama ka hau. To mulki ba haka ba ne. Ka yi ne dole ka yi abin da ya dace, ba zaɓi ba ne. So maganan mulki ba maganan blueprint ɗinka da ka je ka shiryo da sauransu ba ne, magana ne na hisabi. Yana daga cikin abin da mai mulki ya kamata ya dinga kwana da shi, yana tashi da shi, shine hatsarin makusanta. Hatsarin makusanta. Hatsarin makusanta. Hatsarin advisors. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idza arada Allah, hadisin al-Imam Abu Dawud, Nana Aisha Ta ba da labarin wannan magana daga bakin manzon Allah alaihi salatu wassalam. Idza arada Allahu bil amiri khairan, annabi ya ce in Allah na nufin shugaba da alkhairi, gwamnati za ta yi kyau, za ta ɗore, za a gama lafiya, za a je lahira lafiya. Ja'ala lahu wazira sidikin, sai ya bashi waziri, advisors masu gaskiya da amana. In nasiya zakarahu, in ya manta abin da ya manta, wannan advisor sai ya tunasar da shi. Shigo ya same shi, ya ce mishi, "His Excellency, lokacin da muka je gari kaza mun ce za mu gyara musu hanya. Alkawari abun tambaya ne, Allah zai tambayi mu wannan alkawari." Wa in zakara a anahu, in kuma shugaban ya tuna, wannan makusanci sai ya taimake shi wajen ayi aiki. Annabi ya ce in Allah na nufin gwamnati da alkhairi, ba burgewa ba ne. His Excellency, kar ka ɗauka wai ka zo ka tara dukkan cabinet ɗinka da kowa, duk abin da ka faɗa a ce haka ne. Kar ka yadda da wannan. Idan akwai wadda yake da wata shawara sunkuyan naka, ya fito ya faɗa. In ka ji tashi daidai ne, gwamnati haɗa hannu ake yi a tafi tudun mun tsira. Kar ya zam duk wanda ya saba ma polisinka za ka ɗuɗɗura mai ashar. A'a. Jama'a, mun fahimta? Ka zaɓi waɗanda ka san za su gaya ma gaskiya duk ɗacinta. Wannan ya zam kana da su a gwamnati, wadda ka tabbatar waɗannan duk yadda waje ya yi rintsi za su iya gaya ma gaskiya. Ka riƙe wannan, kar ka rafkana. Ko abokai ne, doctor, ko abokai ne, ya zama abokin duk abin da ka ɗebo eh haka ne, kar ka ɗauka aboki ne da zaka riski alkhairi da shi. Amma wata ran ka zo kana kunkuni saɓaninku da matarka, kana gaya mishi ta yi kaza, ta yi kaza, zai kalle ka ya ce, "Wane, ka ji tsoron Allah. Matarka nan tana ƙoƙari, tana maka biyayya. Ba kuma kowa ya samu mata irin matarka ba. Me yasa abubuwa irin wannan ba za ka yi haƙuri ba?" To wannan ka riƙe shi aboki. Kar daga ka fara magananta shi ma ya hau zaginta. Ka zauna da wadda zai dinga gaya ma gaskiya. Annabi ya ce idza arada Allahu bil amiri khairan, in Allah na nufin shugaba da alkhairi, ja'ala lahu wazira sidqin, sai Allah ya sa mishi waziri mashawarci mai gaskiya da amana. In nasiya zakarahu, in ya manta wani abu, wannan wazirin sai ya tunasar da shi. Wa in zakara a'anahu, in kuma ya tuna, to wannan waziri sai ya taimake shi a yi aiki. Wa idza arada bihi ghayra zalika, annabi ya ce in Allah na nufin shugaba da sunkuyan haka, gwamnati ba za ta yi albarka ba, ba za a gama lafiya ba, gwamnati ba za ta ɗore ba, ba za ta yi kyau ba. Ja'ala lahu wazira su'in, sai Allah ya sanya mishi mugun waziri, mugun advisor, mashawarta mugaye. Duk wannan rikici da kake ji ake na 'yan siyasa, waɗannan mugayen makusantan suke kai musu. Wani ɗan siyasa ya yi magana ko wani malami ya yi magana, zai ɗan ɗauki clip ɗin ya ce, "His Excellency, ka ji abin da wani ya faɗa kuwa?" Ya ce, "In gani." Haka ne ko ba haka ba? His Excellency yana da lokacin sauraron gidan rediyo ne? Balle ya ji waɗanda suke adawa da shi? Waɗannan miyagu su suke haɗa rigimar.